Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Kamar yadda muka saba kasancewa tare da ku musamman a kowane dare, musamman kuma a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma, inda muke duba al'amura da suke da alaka ko suke da jibi da tsafta da likitanci a soyayya. To a wannan rana ma za mu dan duba wannan al'amari, tunda kasancewar har kullum har kullum mazajenmu da matayenmu sai ana kiraye-kiraye sannan abubuwa suke daidaita. A wannan rana muna tare da bakuwa a cikin wannan shiri, kuma a wannan ɓangare ko in ce bigiri, ɗaya daga cikin jigajigan bangarori na cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma, wato ɓangaren tsafta da likitanci. Muna tare da bakuwa kamar yadda na faɗa, ya kamata dai a ji sunanki daga bakinki.
Assalamu alaikum rahmatullahi. Sunana Hajiya Firdausi.
To Hajiya Firdausi wa?
'Yar ƙasar Lime.
To madalla, kun ji muna tare da Hajiya Firdausi 'yar Lume, sannan kuma meme?
Mai kayan sirrin gyaran jiki wanda zaki ji daɗi da ke da mai gidanki.
Da farko dai kafin mu shiga ciki, ce mun kika yi Hajiya Firdausi 'yar Lume mai kayan kamshi da gyaran jiki.
Eh.
Haka ne ko?
Mai sirrin ma'aurata na jin daɗin rayuwar aure.
To madalla, masu sauraron mu kun ji muna tare da Hajiya Firdausi 'yar Lume a cikin wannan shiri. Hajiya Firdausi, kin kasance masoyiyar wannan shiri na Soyayya Ruwan Zuma.
Gaskiya ne.
Sannan kuma kin daɗe kina bibiyar wannan shiri.
Dan na fi shekara 3 ma.
A shekara da biyu.
Ok, 2.
Tunda yanzu biyu ma muke ciki.
Ina jin wannan shirin gaskiya.
Ina ga tun farkon da muka fara kenan.
Tun farkon da ka fara kullum sai na ji.
To kuma ta yaya sai yanzu kika yi tunanin ki zo ki ba da taki gudunmuwar a cikin wannan shiri duk tsawon lokacin nan?
Gaskiya a taron nan ne da aka yi Arewa.
Dandalin Arewa ko?
Yawwa, eh, muka jajje. To ni kuma sai na ga abubuwan da ya burge ni, sai nake cewa to bari in zo na miƙo gaisuwa ne ma da kaina gaskiya.
To ina miki maraba da shigowa cikin wannan shiri na Soyayya Ruwan Zuma, sannan kuma na san masu saurare za su yi maraba da zuwanki.
Na gode.
A matsayinki na mai harkar ko in ce sana'ar kayan kamshi da kuma gyaran jiki, ya kamata ki dan bambance mana kayan kamshi kamar me kenan? Turarurruka haka?
Kamar turaren wuta na turara ɗaki yana sa namiji ya ƙara son ki a zuciyar.
Turaren wuta mai kamshi da ake sawa a garwashi?
Sosai ma Insha Allahu.
Na'am.
In dai kin share gidanki kin goge ko ina, to sai ki kawo turaren wuta ki zuba, to duka zai ɗau ƙanshi gidanki gaba ɗaya. Kuma in kin yi wanka kin gama, ga humrarki a gefe za ki shafa ta a jikinki. Wai ko baki da kuɗi, ki siya daidai wacce za ki iya.
Wato komai yaya dai a
Ko yaya ne dai ki gyara jikinki. Gaskiya a yanzu maza fa sai da gyara, in ba kya yi ma can zai je ya hango haɗaɗɗiya a waje, baki san an yi ba, kuma laifinki ne gaskiya. Ki gyara jikinki sosai ko ina dai yau a shashare shi cikin gida, ƙarƙashin gado, gyaran jiki ki komai da komai. In ya zo ki sisina iri-iri, ki ja hankalinsa, don maza ma sai da haka. Shi jariri ne namiji.
Wato sai wanda ya iya reno.
Sosai ma. Wai za a dinga cewa kin mallake shi, to ba haka ba ne ba. In dai za ki gyara jikinki to fa za fa ki wannan. Ai ko girki ne misali zan miki, nan ga miyar kuka tuwon dawa, nan ga shinkafa da miya, ga kaza. Dan Allah kake son kai, wacce za ki zaɓa? Ai shinkafa da miyan nan za ki zaɓa ko? To ki gyara kanki sosai, ki ja hankalinki. Don raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah shi ya ce ai aure, amma a gyara jiki.
Ina gani Na ga kin ɗauko abubuwa kusan da dama. Me zai hana mu ɗauke su daki-daki? Tunda na ga jan hankalin naki yana da yawa.
Gaskiya.
Wani jan hankali zaki yi a ɓangare mu fara ga tunda batu ne na tsafta ga baki ɗaya, kuma duk wanda ya tsaftace jikinsa lafiyarsa za ta inganta. Shi yasa muka haɗe abin muka ce tsafta da likitanci a soyayya. Duk sanda ka yi tsafta, rayuwarka da lafiyarka za ta gyaru. To mu ɗauko abin daki-daki, mu fara daga tsaftar Jiki wanda kika fara da shi.
jiki. Na farko dai, yar uwata, ki kasance ko da yaushe ki wanke kayanki, ki wanke brazier ɗinki, fan ɗinki a ko ina, ko ba ki wai da halin da zaki sai kaya mai tsada. Yar gumaman nan da zaki ɗan siya 200, 300, ki matsa jikinki ki kyau ki fito.
To wallahi ko kasuwa ya je ma sai ya tana ki a rayuwanki, amma kin zo mai gaje gaje, ba ƙunshi, ba kitso, ba gyara. Ai mace an santa da gyara ai.
Ya batun ma wanka, wasu fa sai ki ga mace ta tsallake kwana 2 ba ta yi ba.
Subhanallah.
Tunaninta mijinta ya riga ta fita, kan ya dawo ta yi daƙile.
Ina aiko in ya zo ko nan gurin ki ma sai ya ji da bambanci ma, ko kin shafa turare.
Yakan fita daban?
Sosai ma.
Kwanaki mun tattauna da masu saurare, wasu suka ce ko da an yi wannan daƙilen, ko min turaren da yaka fesa, kamshin yakan bambanta. Wani lokaci ya fitar da kamshi mai wari ko kamshi daban, wari daban, sai an dan gane kenan dai.
Sosai ma sai an gane. Ki wanka sosai a rana ma, ki so ɗaya, ki so biyu, da brush ɗin ki wanke bakin ki bata tattas. Kuma ga sirri ma da zan baku mata. Ki samu wannan ɗinki karamfaninki ƙwaya uku a bakinki, ki yi ne da abinki a baki, in yi tunkaro ki ai ba magana.
Yana magance warin baki ne?
Shi ma yana taimakawa mata, shi ma yana sa danƙon soyayya. Namiji ai shi yana son ƙanshi, ko ba haka ba ne ba?
To kin yi batu na tsaftar jiki kenan, a kyautata wanka. Sannan kin yi maganar wanke baki akai akai.
Sosai ma. Eh.
To ina batu ga wani lokaci zaki ga wasu matan ma sukan tara farce fa.
Gaskiya ya kamata 'yan uwa na mata duk sati zuwa ɗaya a yanke farce a gyara shi. Ko da kin ka masa abinci fa, yana fa kallon ki fa sosai. In ya ga kin yanke farce kin yi wannan, to shi ma in ka masa abinci ma sai ya fi sakewa ya ci ya ƙoshi sosai.
Kafin dai mu je ga abincin, tunda dole akwai tsafta a ɓangaren abincin. Kin yi batu
Ai shi ma ai zai taimaka. Haka nan kin kawo farcen ki dukun dukun kin ajiye, kallon ki fa yake fa, ko ma me zaki ma fa kallon fa yake yi.
Ya batun mu koma, mu sake koma ga batun tsaftar muhalli, ɗakin kwana, ɗakin girki, tsakar gida, falo, ban ɗaki.
Da safe yana fita, ki tashi ki gyara gidanki, ki wanke shi, ki goge kicin, ki masa fes. Ko ba ki da 'yan aiki, ke ma don me aka auro ki? Ki bautan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah shi ya ce ai aure.
Bautan Allah da biyayyen ma'aiki.
Da biyayyen ma'aiki. Ki gyara kanki sosai sosai, ki tsabtace mahallinki, kicin ne ki gyara shi, 'yan yanan nan duk gyaggyara shi ma wallahi in ya dawo sai ya ga da bambanci shi ma.
Da kika yi batu na yana, da kika yi batu na yana, yana da kyau wani lokaci da muka yi harkar batun tsafta da likitanci a soyayya, sai muka ce akwai inda tsaftar da mata wannan abin ya musu nisa, musamman yana a yaɗe yana a saman ɗaki ko a wasu guraren da hannun mace ba zai kai ba, ko kuma wani abin da za ta yi ɗage zai iya wahalar da ita.
Eh.
Maza su ma ya kamata su dinga shigowa a nan suna taimakawa, ko ba haka ba? Sai a taimaka, amma wanda za ta iya nata na kanta sai ta yi su.
A'a, namiji ko bai taimaka miki ba, ko baki da tsintsiyan nan doguwa, ki naɗa zare da tsintsiyarki, ki sharo ko ina da ko ina da sanda, sai gurin ma sai ya kyau. In kuma iya gama gurin ma ya gwanin kyau, zai iya cewa yau gida na fa kwas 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 kwas. Da wata ƙawata wallahi ko Da wata ƙawata ta share gidanta, ta yi komai, ta sa turare, komai ta haɗa gidanta, sai ya je ban ɗaki, sai ya ce mata, wai me nake gani haka kamar ruwa ruwa a ban ɗaki?
Ai dama in dai mutum ya ga abu da kyau sai ya yaba.
Ta ce masa, kai menene? Ya ce ai yana ne. Dandanan kuwa da safe ku ta wanke gurin ku ta gyara. Da ya zo ya ce mata, kai Allah miki albarka, gaskiya ne kin min a rayuwata.
Madalla.
Kin ji magana ta shaf shaf, kin tashi kin gyaggyara.
To madalla, kuna dai tare da mu a cikin shirin soyayya zuma, inda ni Nura na kowa nake tare da Hajiya Firdausi mai kayan kamshi da kuma gyaran jiki.
Haka ne.
Akwai wani lokaci, tunda muna batu ne na tsafta, wasu daga cikin mata, musamman ma matan aure, kai har ma 'yan matan, ba su damu da tsaftace kayayyakinsu na ciki ba, kamar yadda misali kamar vest da sauransu, kayayyaki na ciki da siketin, ko da ke siketi a Hausa.
Eh, siket ba?
Fatari mu yi Hausa, irin fatari naku na mata, wasu ba sa kula da tsaftace su. Wata idan ta dinga amfani da shi sai ran da Allah ya nufa za a wanke. Wani jan hankali zaki yi ga ire-iren waɗannan matayen?
Gaskiya yana da kyau ko ba ki da kuɗi, ɗan gumaman nan mai kyau za ki je ki siya, in an ma kawo gida Ki siya, ki jiƙa su da ruwan zafi, ki wanke abinki, ki sa. Shi ma fa yana fa lura fa mai gidanki fa. In dai za ki wanke fan ɗinki da brazier da siket ɗinki, to wallahi shi ma wannan ƙarin soyayya ne da ke da mai gidanki. 'Yan mata su ma kar su fito sun yi kwalliya amma can ba a wanwanke ba, a rinka gyarawa ko don lafiyan jikinki ma kya gyaggyara.
Aikin ji mun ce tsafta da likitanci a soyayya. Wato duk abin da za a gan shi tsaf-tsaf, ko da ba tsakanin masoya, tsakanin namiji da mace ba, in dai ka ga mutum cikin tsafta sai ka yaba.
Gaskiya. Kuma rashin amfani da fan a wanke shi ma yana kawo infection. Yana kawo infection da ciwon da za a rasa maganin shi har abada wallahi.
To an dawo ɓangaren harkar taki na dama, tunda an ce Hajiya Firdausi Yar Lume mai kayan kamshi da gyaran jiki.
Sai dai sauƙi.
A wannan batu da yake na infection turanci ne.
To sanyi.
Kina nufin ciwon sanyi?
Ciwon sanyi shi ma yana kawo Sosai ma.
Dauɗa yakan janyo haka kenan ga mata?
Yau za ki sa fan ɗinki, gobe ki sa, ba za ki wanke shi ba, ki shanya shi, to sai ya dinga ma damin ki ƙaiƙayi, a rasa maganinsa sai an zo gun masu magani. Amma in ki kiyaye, lafiya ƙalau, shi ma sai ya fi ma son ki.
Daga cikin harkokin nan naki, ko in ce sana'ar taki ta kayan kamshi da gyaran jiki, kukan ba da maganin irin wannan ciwukan ne?
Sosai ma.
Na'am.
Muna bayarwa kuma aka sha, insha Allah ma za a samu waraka.
Ana dacewa dai kenan.
Ala dacewa.
Cututtuka. To ciwo iya ciwon sanyi kawai ko akwai wasu daga cikin ciwukan da suke dan damun mata wanda kuke dan ba da shawarwari ko magunguna akai?
Da ciwon mara, da ciwon breast, nono, shi ma yana da matsala. In dai ba kya kula da shi, kila gyara shi, to shi ma fa zai baki damuwa gaskiya. Amma in dai za ki gyara, to magana fa ta ƙare. Ki kwalliye ki, ki ɗama jikinki kaf kaf, wallahi in kin ware jikinki, ke da kanki ma sai kin gode min. In dai kin sa barzi a jikinki, kin ɗame, a ran da za ki cire, ke da kanki ma sai kin sha wannan mamaki. Wa'ansu za ka zo gida ka tadda su daga su sai ɗaurin ƙirji, ai babu amfani. A gyara gida sosai kuma a gyara jiki, namiji a ja hankalinsa.
A kun ji yadda muke batu dai ta mun yi magana na tsafta a gurare daban-daban, kama daga tsaftar muhalli, tsaftar jiki, tsaftar sutura, tsaftar lafiya kuma kenan. Firdausi Yar Lume, ya kamata mu yi batu kuma na tsaftar kalamai. A zahirin gaskiya wasu daga cikin mata ko 'yan mata ko matan aure ana samun matsala sosai daga abin da suke furta daga bakinsu zuwa ga samarinsu ko kuma 'yan matansu. Akwai jan hankalin zaki akan wannan?
Gaskiya akwai. Yana zuwa sweetinki, in ke budurwa ce, za ki ce masa, "Sweetheart, ina yini, ina gajiya, ya kasuwa?" Ki ɗan yi dai rangwaɗa sosai ma.
Kenan har da kashe murya?
Ai mata sai da rangwaɗa, ai soyayya ce ta haife mu. Matan aure kuma ki sisi na iri-iri, ke hatta tafiya ma da bambanci za ki dinga masa. Kaman yadda za ki gaisa da 'yan uwarki, to ba haka za ki yi wa mai gidanki ba. Kalamai za ki dinga masa kala-kala. Baban wane, sweetheart, suna ma wajen ma Sosai ma.
Wato saya suna ma yana da ma'ana. Saya suna watakila idan akwai ɗa a dinga kira ambatan uba da sunan ɗa.
Yawwa, in ma
Da sunan ɗa kenan, baban wane ko baban wance.
Ko sweetheart, ina son ka, wane ne abban wane, ko baki da ɗa, kai ina bala'in son ka, duk duniya ba wanda nake so kamar ka.
Idan na fahimce ki, yanda aka ce mata suna matuƙar son wannan kalmar na namiji ya furta masa yana son su, kamar miji ya ce da matarsa ina son ki, ko yana yawan gaya mata wannan kalmar na ina son ki ko kin yi kyau. Hakanan su ma matan ya kamata su dinga gaya wa mazajensu haka?
Wallahi yar uwata, ko mijinki ya fita kasuwa, ko flashin ne ki masa, ko ki kira shi a minti 2, ba ki aikin komai sai kawai in ya kirawo, "Kai sweetheart ɗina, ina son ka mai gidana, don Allah ka kare man kanka. Kai wallahi ka gani ni ne kaɗai, amma fa ina ma fatan alkhairi, Allah ya kawo Kwastomomi na gari, to har ya dawo yana wannan tunanin kalaman da zaki masa.
Kuma zai, ina tunanin fa wannan ma zai sa ya ɗaukin dawowa ko da ya tashi daga kasuwa ko wajen aiki. A maimakon ya biya majalisa.
Wai ba Gaskiya, wai ba sai buƙatar ki ta tashi ba. Wane in za ka zo, ka zo min da kaza, a'a.
Kwanaki mun yi batu akan irin wannan buƙatar. Na ce maza kai ma watakila ko da baka samun damar da zaka sayi abubuwa ka kai akai akai, ko da ba kayan daɗi ba. Wani lokaci daidai da cingam ɗin nan ko alawa ko yar biyar ce, za ta yi mamakin ka tafi ne ai ka dawo da wani abu a hannunka, a maimakon a ce kullum hannunka falan ɗaya. Dan ba zan ce wannan kalmar da ku mata kuke cewa hannu rabbana, Hannu rabbana ya alkhairi ne.
Hannu rabbana.
Duk abin da aka ce hannu yana rabbana ya Ubangiji ne, ai alkhairi ne. To amma dai hannu ba falan ɗaya kenan ba komai.
Gaskiya.
Ashe kenan idan mata sukan yi irin haka, ko da kamar yadda yake ce, ko da irin saƙo a text message na waya ko kuma flashing yadda kika ce ta ɗan yi mar, in ya kira ce wallahi tunaninka nake kawai na kira amma fata alkhairi. Iya wannan zai ji hankalinsa?
Kuma ina son ka. Kuma ina son ka, ki kashe murya kamar man zaki kuka, ina son ka.
To wato wannan zai tasiri wajen yadda shi ma zai tunanin ya dawo gida akan lokaci.
Haba. Sai ya dinga tunaninki sosai. Amma can misali in kwastoma ta zo fa gurinsa, baki san wace ce fa a gurinsa ba, sai Allah fa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ta mai kisisi na ai tuni ta gama da shi. A can ke gida ba kya masa, kullum sai bacin rai, kaza kaza, ayi kaza mu ya kare. To ba haka ake yi ba.
Wato ba sai lallai buƙata tsakanin mata da miji ne abin da zai sa a yi wa juna waya ko a kira juna ko a tura saƙo ba.
A'a. Kwata-kwata in yana can kasuwa ki ce, "Sweetheart, ina yini?" ko kuma "Mai gidana, Allah ya taimake ka, Allah ya buɗa maka." Kin san addu'ar mata ga miji kamar yankan wuƙa ce. Kuma aure sai
To ai ai idan aka ce rayuwar ma'aurata, ai, dukkanin ƙarshen alkhairi kun so wa junanku. Tun daga baki ɗaya ka zaɓe ta a matsayin wacce za ka zauna iya rayuwarka da ita. Haka na ita ma ta zaɓe ka a matsayin wacce za ta rabu da kowa ta zo ta tare a ƙarƙashinka. Ai kaga kenan ashe kuna nufin alkhairi da juna, duk sanda kuka yi juna addu'a abu ne wanda Allah zai amsa.
To haka ne, baki san wani abu ba, soyayya tana waje. Haƙuri yana zaman gidan miji. Shi ma soyayya za ta koma gefe ta ga kalar haƙurin da za ki yi wa mai gidanki. A ran da aka kai ki so fa zai yi wa fa kansa kirari ya ce shi ya koma gun masoya. Amman kila zaune a gidanki, shi so ɗin ma zai dawo zuciyarki sosai, shi ma har da shi, amma fa sai zaki masa biyayya fa.
Idan na fahimce ki, kamar yadda suka dinga yi wa juna kalamai masu daɗi na jin ra'ayi na kuma wato farantawa juna a waje, wanda har ya kai su ga auren juna, a ɗora daga irin waɗannan kalaman da irin wannan abubuwan da zai ja hankali a gidajen aure?
Ai shi ma a gida kar a fasa, hajiya ta, kar ki fasa, ki ci gaba da ɗan mara son mijinki a rayuwarki. Ko ya ɓata miki rai, ki yi haƙuri, shi ma fa haƙuri fa yake da ke fa.
Kin yi batu, mu koma ga batun kayan kamshi da kika yi, tunda shine harka ko sana'a taki. Kukan haɗa kayan kamshin nan ne iya na amare a tafi da shi, ko haka kurin mutum yana da buƙatar kamsasa jikinsa ko gida yakan neme ku domin ya saya ya kai gida ya kai wa iyali ko ya dinga amfani da shi?
Uwar gida da 'yan mata duk suna amfani da kayan ƙanshinmu. Sai kuma sirri na ma'aurata, in dai zaki to fa zaki ga kyan abubuwa fa a cikin gidajenki. Ba zan faɗa ba gaskiya, wannan dai sai dai kin zo sirrin.
Eh, to mu ƙara batu dai na kayan kamshin nan. Kayan kamshin nan ya kama daga iya turare kawai na fesawa, ko kin yi batu na turarawa na hayaƙi kenan na wuta wanda ake sa a garwashi kenan?
Shi ma akwai turaren da zaki tsugunna, hatta fitsarinki shi ma ƙanshi yake yi. Shi ma wannan muke ce masa kujerar mata. In ya fita a kasuwa yana da kyau. Aure fa.
A samu damar da za a gyara kenan.
A gyara aure, a sha wannan, a sha wannan, wanda dai ba zai baki matsala ba.
Gyara jiki. To Turarruka na jiki fa, su ma duk kuna fitar da su?
Kamar A'a, shi ma akwai.
Wanda ake shafawa ko fesawa, tunda na ga iya na hayaki kika yi magana, shi yasa ne dawo miki da tambayar.
Akwai turare na jiki wanda zaki shafa shi ya ji daɗi, ke ma ki ji daɗi.
Ɗazu da kika yi batu na uwar gida ta dinga kasancewa mai tsafta wajen wanka, wanke jikinta, wanke nan wanke nan gabaki ɗaya. Batun sabulai fa kuma na ji an ce mata sukan haɗa wasu sabulai, ko ke ma kikan yi?
Gaskiya da sabulai da nake yi, in kila so ki zauna a cakulan kala za ki zauna, in kuma kila so ki fari ki kyau. Ai gyara ne, ba wani abu ba ne ba. Kin san kowanne namiji akwai ra'ayinsa. Zai ce baka yake so, wannan fara yake so, in dai dan mijin zaki to ma sai Allah ma ya taimake ki.
Gyara fata.
Kin gyara masa fata ki, jikinki ya kama tarwaɗa ki kyau. To ba zai hango kowa a waje ba.
Idan masu saurare suna yawan jin batu na gyaran jiki, mun saba mu ji cewar ma amare ake yawan yi wa irin waɗannan abubuwa, a ce an kai su gidan gyaran jiki kafin aure ko kafin tarewarsu. Ina ga waɗanda suke da aure sun riga sun yi auren, ko kuma mu dawo mu fara daga kan batun amara. Iya amare kuke wa wannan aiki kuma, musamman ke Hajiya Firdausi?
Gaskiya uwar gida da amarya duk muna yi wa. Ba ku san wani ma sirri ba, har 'yan mata suna zuwa mai musu gyaran jiki don su ja ra'ayin samarinsu.
Wai menene gyaran jikin nan?
Gyaran jikin nan sirri ne. Akwai dilke wadda za a mulke miki jikinki, jikinki ya kyau, ki je ki wanka. Akwai kuma halawa wacce za a yi miki, to shine ma'anar gyaran jiki wanda za a haɗa da kwakwamba da zuma dai da dai sinadaran dai, ba sai na ƙarasa ba. In kila son bayani dai sai ki zo ki same ni, amma akwai sirri mai kyau na gyaran jiki da sabulu na kwakwamba da na karas da na kwansalwa.
Kafin mu ɗora, saboda kar watakila tambayar ta ɓace min, tambayar ta ɓace min, in kina batun cewar in kina so sai ki same ni, a ina kike?
A Sharaɗa Kwanar Ganduje, nan Kyauta Academy, layin burtsatse, wajen sabis. In kika zo daidai ma kun sabis, akwai signboard ɗina an rubuta Hajiya Firdausi Lime.
Hajiya Firdausi Lume.
Ko ba ki da kuɗi kika zo wurinmu, in dai rayu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, to za a taimaka miki.
Wai Lume, Lumen ƙasar Togo?
Niger.
Niger.
Togo, eh.
Togo, yawwa.
Eh.
Yawwa. To a nan Sharaɗa Kwanar Ganduje. To madalla, masu sauraron mu, kun dai ji wannan al'amari. Kin ce akwai wato allon sanarwa, signboard a turanci, wanda za a iya gani idan an shiga.
Dan aka shiga za wannan a tambayi Hajiya Firdausu, kowa ya san ni mai gyaran sirrin ma'aurata da 'yan mata.
To masu sauraron mu, kun dai ji wannan batu da muke yi. Idan kuna da to idan mutum yana da tambaya, gaskiya ina ga sai dai in ya tuntuɓe ki kai tsaye, ya duk wata tambaya ya miki wanda za a miki kai tsaye ki ba da amsa, tunda wata maganar sai tsakanin ku ko mata, ko ba haka ba?
Gaskiya haka ne.
Tunda rediyo ne mu wannan, kuma shirinmu na soyayya ruwan zuma ne.
Wallahi.
Akwai tambaya da idan an yi min ni ba zan iya amsawa ba, akwai wanda idan an yi miki saboda yanayi na rediyo ba zan ma bari ki ba da irin wannan amsar ba. Amma ta ina za a same ki a yi miki tambaya ki ba da amsa kai tsaye?
Ga lambar waya na shine 081 44 59 71.
081 44 59 71. Da saura. Wani lokaci abin yana ɓacewa ko?
Eh wallahi.
To ban to me yasa tsallake kika yi ko?
081 44 59 75 41.
Na'am. To sai ke wato kina nufin a gaskiya dai faɗi da bakin ki dai da Hausar.
081 44 59 75 41.
Da Hausa fa.
0.
Ba zero da Hausa, sifili.
081 44 59 75 41. To lamba na kenan.
A ƙarshe 41?
Eh.
To can nake 71 kika ce.
A'a.
Kamar kin ce 71 a turanci.
A'a.
To. To madalla, Allah ya sa sun ji kuma za a tuntuɓe ki saboda wata tambayar ina ga an ce ku da kuke cewa da kuke cewa ne na mata sai mace.
Gaskiya sirrin mace sai mace, akwai sirrika a gurina.
Da kuma ciwon ya mace.
Na ya mace ne, akwai sirri a gurina wanda zaki ji daɗi. Wa'ansu bayanan fa duk ba zan yi ba. Da humran nan ta sirri ce Nake tallata ba humra ce ba fa normal ba, humra ce ta ƙara soyayya da ke da mai gidanki. Tun iyaye da kakanni suna amfani da wannan sirrin.
Wannan harka taki sana'ar ki ce na tsawon lokaci?
Gaskiya ne, ni kakata ce ta koya min, don zan yi ma shekara 10
a cikin wannan da fara a matsayinki na kanki?
A matsayina na kaina ba.
Kuma ya zuwa wannan lokaci mutane da yawa sun amfana daga irin abubuwan da ke fitarwa na sirrin naku na mata da kuma kamshi da kayan gyaran jikin?
Sun amfana sosai.
Kuma akan koya wasu?
Koyawa.
Tunda kin ce sana'a ce.
Sana'a ce.
da Watakila wanda ake koyawa idan mutum zai zo ya karanta?
Sosai ma, da man wanke kai shi ma na karkashi na kwansalwa. Duk macen duniya ki dinga gyara kanki, miji in yi tunkaro kanki ma daɗi zai dinga ji.
Akwai lokutan da wasu suke dinga turo mana labarin soyayya a ce wai in na kusanci iyali na watakila hanci na yaje kusa da kanta sai in dinga jin wani dim haka, yana nufin ɗoyi ko wari. Barin kai ba rashin tsaftan gashi shi yake janyo wannan?
Sosai ma.
To a baya ga wanke kai da aka saba yi da sabulai, lallai sai an yi da irin naku, akwai wani sirri ne a cikin wannan al'amarin?
A shi ma yana da sirri. In zaki wanke da sabulu normal, amma in za ƙara armashi sai kin yi amfani da man kwan salwa na karkashi ne, shi na kawo sa daga ƙasar Lime shi ma. Shi ma yana da kyau, na kwan salwa ne shi. In kin shafa shi a kanki, in ya minti 5 zaki je ki wanke da man kitsansa, shi ma yana da kyau.
Zan nemi alfarmarki guda ɗaya.
Allah sa zan iya.
Duk lokacin da na riski daga cikin saƙonin da ake turo mana ko watakila a labarin soyayya ko kuma saƙonni da ake turowa dangane da duk abin da dai na ga yana da alaƙa da abin da zan neme ki ki ba da gudunmuwarki ko a ji da bakinki ko ki turo min a rubuce ko in yi waya ki gaya min, zan yi wannan yunkuri. Saboda gaskiya wani abin sai an nemi yanzu ba dan kin kawo mana wannan ziyarar ba, ba zan iya cewa ba zan iya faɗan duk wannan abubuwan da kika faɗa ba. Amma kasancewar ga cikin ce sanadiyar kin halarci taron da muka yi na cikar Arewa Rediyo shekara 2, wanda kuma shine dandalin Arewa da a gabatar tun wancan makon, mako na kusan 2 kenan, Asabar kenan da a gabatar, kika ce kika ga ya dace ki kawo shirin soyayya ruwan zuma ziyara. Kuma kin nuna mana cewar tun farkon fara wannan shiri kina bibiyar mu.
Gaskiya.
Har nake ce miki kin yi jinkirin zuwa, ko ba haka ba? To yanzu gashi nan, ya kika, me zaki ce mana dangane da wannan shiri na soyayya ruwan zuma?
Gaskiya wannan shirin duk mace in dai tana jin shi zai ƙara mata jin daɗi tsakaninta da mai gidanta. In kuma ke budurwa ce, zai ƙara miki danƙon soyayya, dan zaki dinga yin course kala-kala, yau a kawo wannan i bayani, yau wannan i bayani. In dai zaki nazari to zaki zauna lafiya da saurayinki ko mai gidanki.
A naki ɓangaren da kike bibiyar wannan shirin, wani irin gudunmawa kike ganin wannan shiri ya bayarwa, ya bawa al'umma, samari da 'yan mata, zawarawa da ma kuma ma'aurata?
Gaskiya ni ban san alama jin shirin nan sosai ba ma fiye da tunanina ba. Nake ta labari za mu je mu ga dandalin Arewa. To da muka tashi zuwa, na wa mutane tiket ɗin shiga sun yi su 10, muka tafi da su ko 20 ma, kowa zai ce to in dai za ki gayyace mu, zan ce ga gargajiya na abubuwa iri-iri, amma shi ma sai mun ga Nura na kowa. A gaskiya za mu gan shi, soyayya tana ƙara mana armashi, har da matan aure duk sun zazzo.
Wato kina nufin dai yana da tasiri a zukatan samari da 'yan mata, matan aure da ma kowa da kowa. To wani jan hankali za ki yi wa musamman ma ni mai gabatar da shirin da kuma masu saurare?
Gaskiya ina neman alfarma a gurinka da jan hankali, ka ci gaba da bawa mata gudunmuwa da mazaje, Allah sai ya taimake ka sakamakon.
Na'am.